Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waliyyus salihin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Barka yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda zan fara cewa a wannan ɗan bidiyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Allah ta'ala ya jarrabe mu da zaman wannan ƙasa a matsayinta na secular state, ya'ani ƙasar da ba ruwanta da Allah, ba ruwanta da annabi. Wannan naƙasu ne a rayuwar duk musulmi. To amma babu yanda muka iya, haka Allah ya ƙaddara. Abin da yasa na yi tarji'i, ‘yan uwa, an zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbata an zagi annabi, domin har zuwa yanzu babu wani kafiri ko fasiki ko mujrimi ko wani dayus mara kishin addini wanda ya fito ko da da maganar minti ɗaya ya yi inkari ya ce ba a yi zagin nan ba. Zagi an yi, ya tabbata. Wani abin takaici, abin mamaki shine su kiristoci sai suka rabu rabo biyu. Akwai waɗanda akan zagin da aka yi mana, ma'ana aka yi wa ma'aikinmu sallallahu alaihi wasallam, sai suka ƙara zagin mu kuma mu a madadin ba da haƙuri. A'a, mu ɗin sai suka ƙara zagin mu. Na ɗaya, shi wanda ya zagin sai ya kuma zagin manzon Allah ɗin, domin cewa yayi yana sane, ba kuskure ba ne, ba tuntuɓen harshe ba, balma dai kuma ba zai daina ba. Cewa ba zai daina ba, wannan ya ƙara yin zagin kenan, saboda reni, saboda wulaƙanci, saboda yana ganin karansa ya kai tsaikon da gaba ɗayan musulmin ƙasar nan ba mai mutunci a idonsa, kuma ba abin da za a iya mar. To na farko dai Allah ya isa kafin mu je abin da zan faɗa gaba. Na biyu, akwai wani Muhammad Muhammad wanda an san shi a social media, yana da fiffiƙewa wajen gayawa musulmai magana. To a munasabar wannan zagin sai ya zo da sigar haƙuri zai ba mu, amma sai kuma zagin mu, cewa ya yi, kai me ya kai ka taɓa musu annabinsu bayan ka san mutanen nan mahaukata ne? Wannan an zagi annabinmu, mun fito mun nuna ɓacin ranmu, kuma an haɗa da mu an zaga. Kuma da renin wayo, wai da sigar ba mu haƙuri yake yi. Wannan shi ake kira ta'kidu zammi bima yushbihul madahi. Abin da ya ɓata mana rai to ya ƙarfafa shi, zargi ne da zambo, to sai ƙarfafa shi da wani abu da ya kama da yabo. Domin faɗinsa cewa kai me ya kai ka ka zagi annabinsu, sai ka ɗauka goya mana baya zai, sai ka ɗauka wata magana zai faɗa wacce za ta huce mana zuciya. A'a, sai ya ce wai bayan ka san su mahaukata ne. Wannan da shi da wanda ya zagin nan duka abu ɗaya ne. Ba su kalli zaman tare ba, ba su kalli amana ba, sun zagan mana annabi, mu ɗin kuma sun ƙara zagin mu. Allah ka ɗaukan mana fansa. Abu na biyu, akwai kiristocin da lalle na ga wani kirista guda wanda shi kam ya yi adalci, kuma a babin adalci dole in faɗa abin da ya ce. Daman Ƙur'ani ya ce mana laisu sawa. Wannan ya fito ya yi wa Nura Khalil raddi, Ya ce tsakani ga Allah, babu wata kalma da musulmi suka faɗa wacce take nuna sun tsokani Kiristoci, wacce za a zo a huce akan annabinsu. Wallahi haka ya faɗa. Saboda ka Nura Khalil, da ka zo kake ƙoƙarin sai ka dawo da laifin kan musulmai, wani abu ne ya rufe maka ido, ko rashin damuwa da addinin naka ne, ko wani abu da ya kama da haka, amma ba a faɗi wata kalma da take nuna an tsokani wani ba. Wannan Kirista ne wannan zance yewa Nura Khalil martani. Wannan kaso na biyu kenan. Kaso na farko laifi suka kuma suka ƙara mana laifi. Kaso na biyu adalci suka yi, suka ba da haƙuri. To sai ka dawo zuwa ga mutanen ɗariƙa. Mutanen ɗariƙa, kun ji kunya, kun faɗi, kun nuna wa duniya ƙaunar annabi da kuke faɗa ba ta gaskiya kuke yi ba. Babu abin da yake damun ku a duniya irin son zuciya. Domin a madadin mu ji kun dira kan wannan bawan Allah, kuna kare annabi kariya ta sak, wacce duk musulmi in ya ji abin da zai daɗa masa rai. A'a, sai kuke so ku yi amfani da wannan damar wajen jaddada son zuciyarku na baya, na nuna cewa Malam Abubakar ya zagi annabi tunda ba a hukunta shi ba, don haka daga gida aka fara sukan annabi. Ba ku taimaki addinin musulunci ba, ba ku taimaki kanku ba, ba ku yi adalci wa duniyar musulunci ba. Domin yanzu matsalar da wannan maganar taku za ta jawo, gobe ko jibi wani Allah zai iya yin zagin, domin ya san a cikin musulman ma akwai waɗanda shi ba za su faɗi laifinsa ba, sai dai ya jawo su faɗi laifin wasu a cikin musulman. Wannan rashin adalci naku yayi over. Allah ka tsare mu da bin son zuciya. Waɗannan mutane da suka yi wannan maganganu a lara asihim, wannan ɓataccen mutumin taɓararre mara tarbiyya wanda aka rasa ina ya sa gaba a duniya, musulunci yake amma kullun sha'awarsa akan kafirci take. Ba za ka taɓa jin wata matsala ta taso ba Nura Khalil ya soki wani kafiri ko kafirci. Saura kaɗan Nura Khalil ya ce kafircin nan ya mafi musulunci, domin duk inda abu ya taso kafirci yake goyon baya. Mu'amalarsa haka take, maganganunsa haka suke, ɗabi'unsa haka suke. Wallahi kayi asara. Ina jajantawa mai shekaru kaman kai a ce yana yin addini baya kishin addinin manzon Allah, sai kishin addinin da ya kishiyanci na manzon Allah. Allah ka tsare mu. Wallahi wani zindiki wanda ya faɗi wasu maganganu na zindiƙanci ya ce billaziqiyata dajjatun ma baina Ahmad wal Masih, haza bina qusin yaduk wa zaka bi mi'zinatin yasih. Wannan yafi ka adalci wallahi. Ta a garin Laziqiya akwai wata hayaniya ta tashi, ana ta kai ruwa rana tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Haka ya ce, yana nufin tsakanin magoya bayan Annabi Muhammadu da magoya bayan Annabi Isa. Yace haza binaqusin ya duku, wannan da ƙaraurawa yana kaɗawa yana cewa a taho coci, wannan kuma ya hau mi'zana, yani tudun da ake hawa a kiran sallah, ya hau kan nan gurin yana ihu. Shi a gurinsa da mai cewa a zo a musulunci da mai cewa a zo a kiristanci hayaniya kawai suke yi. Wallahi wannan ya fi Nura Khalil imani, domin shi daidaita addinan yayi, da wannan da wannan din ya ce da hayaniya ce. Shi ko Nura Khalil kullum maganarsa ita ce a'a, musulman ne suke da matsala, sai ya wanke kiristoci, don haka suke son sa, suke goya masa baya. To gaskiya dai Allah ba zai goya maka baya ba, domin tun yanzu ka fara gani ɗanka na cikinka ya zo ya faɗi saɓanin abin da ka faɗa. Ga kafiri ya zo ya ce magana da ka faɗa son zuciya ce. Wallahi tallahi kafiri ne ya faɗi wannan maganar. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a cikin 'yan ɗariƙa, don Nura Khalil ba za ka jefa shi a 'yan ɗariƙa ba.
Ba kwa za ka sa shi a ahli sunna ba, wani jemage ne wanda shi dai abin da ya fi sha'awa ma ba don dattijantaka ta. Saboda haka, banda Nura Khalil, akwai Nura Arzi, tsohon ɗan rigima, tsohon mutumin da tsufa sai da ya zo mar kuma yake neman ya haukace. Babu yanda za a yi kaji kalmar adalci ta fita daga wannan tsohon. Babu wani alkali da zai karɓi shaidar Nura Khalil, domin ku ya san akwai matsala. Shi ma ya fito ya huce haushinsa na can na tun can daɗewa akan Sheikh Lawan Triumph. Ya nuna yanzu babu dalilin da zai sa kafiri in ya gaya wa manzon Allah a hukunta shi, domin ga musulmi ba a hukunta shi ba. Allah ya saka mana. Mutum na gaba, wani yaro da na gani a fejin Maɗatai, daga cikin 'yan majalisin Maɗatai dai, tarkacen da yake sawa a gaba ya wanke musu ƙwaƙwalwa ya musu ƙaryayyaki, shi ma ya fito ya yi irin wannan maganar. Mutum na gaba, Abul Fatahi Sani Attijani, shi kuma kowa ya san larurar da take damunsa. Waɗannan mutanen sun buɗe ƙofa da take nuna cewa ba ma dalilin da zai sa a hukunta arne tun daga musulmi ya zagi annabin ba a komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan rashin adalcin in yana oba yayi oba. Don haka wannan su ne abubuwan da suka faru. Waɗannan mutane gabaki ɗayansu musulmai ne, amma ba su taya mu jaje ba dangane da abin da ya same mu na an zage mutum mafi tsada a cikinmu. Ba su taya mu jaje ba dangane da abin da ya same mu na an wulaƙanta mutum mafi tsada a cikinmu, kuma ba a ba mu haƙuri ba ma aka ƙara zagin mu. Kawai sai suka canja akalan maganar su, sai suka koma kan wanda suke jin haushi. Ya iya bishiriri ta su, ya iya nutsa cikin bid'o'insu, ya iya yadda da maganganun shehunansu. Wannan ne laifin, amma babu abin da ya haɗa abin da Malam Abubakar ya faɗa da zagin annabi ko wulaƙanta shi. Kowa ya san me ya faru. Don haka mutane sun kasu kaso wajen biyar akan magana wannan zagin annabi. Na farko, ga waɗancan, an samu arna marasa adalci, an samu arna masu adalci, an zo an samu musulmi mai goyon bayan arna, an kuma zo an samu waɗansu musulmai waɗanda suka nuna ko kusa zagin bai musu ciwo ba, domin za su yi amfani da shi ne masu ɗora wani sharri. Ya salam jama'a, mutane kaso na gaba, akwai waɗanda suna amfani da wannan zagin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen neman sunansu da san burga da san asali, inda zaka ga suna ɗaga hanci suna faɗin abin da ba shi ya kamata su faɗa ba, abin da za a yi hayaniya ne a yi kabbara a masallaci, amma ba zai haifar da maslaha ba ko guda ɗaya. Akwai waɗanda sun yi amfani da wannan damar wajen nemawa kansu followers, neman suna, neman burgewa, neman jinjina a wajen yan comment. Amma daga ganin yanayin babu ikhlasi a ciki, ba kuma dan Allah ake yi ba. Akwai irin waɗannan a nan gurin, bai kamata in faɗi suna ba, amma dai akwai waɗanda ya kamata su gane su gyara tafiyarsu. Addini ba hayaniya ba ne ba, addini ba dabanci ba ne ba, kuma duk abin da yake samun al'ummar musulmi yana maimaituwa.
Yan uwa, mutane na huɗu ko na biyar daga cikin wannan kaso na al'umma su ne 'yan ƙalaƙato, waɗanda su dama baka taɓa jin wani a cikinsu yana challenging ko ƙalubale akan wani addini da ba na musulunci ba. Su da a wasu kwata-kwata baka ta kafa akan a soki kafirci ba. Alhali ƙur'anin da suka ce suna riko da shi cike yake da zargin duk wani addini da ba na musulunci ba. Amma wannan ayoyi in sun zo kansu sai su yi musu sharuwan tsuntsaye su wuce. Ba za ka taɓa ji sun tada jijiyar wuya ba akan addinin musulunci shine addinin Allah kuma shi za a yi. Babu wannan a cikin kasafinsu, babu wannan a cikin da'awarsu. Allah ta'ala ya ce: laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa.
Duk san zuciyan mutum ya san wannan magana tana kafirta waɗanda suka ce Allah uku ne, yan Trinity of God. Ina musu suka da tarkacensa suka saka wannan aya. Allah ya kuma cewa kowace aya sai da ya buɗe ta da laƙadi. Wanda ya san Larabci ya san menene amfanin laƙadi, musamman idan ta zo bayan fi'ili madi. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha, hakika waɗannan da suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala huwal masihu ibn Maryam, shine Masihu dan Maryam, waɗannan mutane sun kafirta. Wannan yaren Qur'ani ne, ayar Qur'ani ce wannan, ba wani wanda ya isa mata tawili a duniya ya ce da wani take in ba da Kirista ba. Amma babu maganar sukan Kirista a cikin kasafinsu. Wannan yasa sai suka yi gum. Kuma daman a aƙidarsu, hadisin da ya ce wanda ya zagi Annabi to ku kashe shi, ba su yarda da wannan hadisi ba. Don haka su idan an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a tsokane su ba, ba a tsokane su ba ko kaɗan. Don haka dai daga ƙarshe nake cewa zan ba da shawara zuwa ga Sheikh Lawan Abubakar. Dan Allah, duk wanda ya sake kafe hotonka da wannan arnan, ya yi muƙarana tsakanin abin da ka faɗa da abin da wannan arnan ya faɗa, dan Allah ka yi amfani da wannan bidiyon ka tafka shi a kotu. Wallahi tallahi abin da ya kamata a yi kenan. Shiru shiru ba tsoro ba ne. Abin nan ya faru, duk abin da za a yi an yi, ka san baka yi zagi ba, amma tunda an yaɓa maka, an ɓata maka suna a idan jama'ar manzon Allah, ka je ka hana idan ka bacci, ka ƙwaƙwalo irin waɗannan maganganun naka. Wata an faɗe ta tun shekara 900, wata tun shekara 700, wata tun shekara 500. Exactly irin abin da ka faɗa shi waɗancan malamai suka faɗa a zamunan su daban-daban. Ka gabatar da wannan magana a gaban malamai, kowa a nan gurin yayi tsir, bai ce komai ba. Da rashin tsoron Allah sai da suka koma makarantunsu suka kama nuna ba su yadda ba, kuma suke dawo da maganar yanzu. Wannan zallan rashin tsoron Allah kenan da rashin adalci. Dan Allah, wanda yayi maka wannan, ka kai shi kotu. Wa ala ra'asihim Nura Arziki, wa ala ra'asihim wannan yaron dan Bauchi Abul Fatahi. Ka kai su kotu ka nemi damage. In ba za ka kai su kotu ba, dan Allah kai mun waya ka ce uzurin ka ya maka yawa, ni zan zo in ɗauki lauyoyi mu tafi kotu. Bai kamata a bar wannan magana ba, saboda rashin tsoron Allah ya gama bayyana a fili. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tsayawa da ƙafafunmu. Daga ƙarshe ina cewa da jama'a, Nura Khalid, duk miyagun maganganun da ya kunce wa musulmai zane a kasuwa, akwai wata magana da ya faɗa wacce gaskiya ce. Wannan shine adalci mu a gurinmu. In ka faɗi gaskiya 99, in kai ƙarya ɗaya sai mun ce ƙarya ce. Idan kai ƙarya 99, in kai gaskiya ɗaya sai mun ce gaskiya ce. Inda ya ce ya kamata mutanenmu a madadin in irin wannan ta faru a je masallatai a yi sowa, a yi kabbara, a tsitsine, a faɗi kalmomin la'ana, to lalle ko an yi wannan, to kuma mu nemi 'yan majalisunmu, mu nuna musu mun san darajar Annabi, su je majalisar ƙasa a yi doka. Duk musulmin da aka samu ya zagi Annabi Isa, a kashe shi, hukuncinsa kenan. Dan me? Mu mun tabbatar da ba wani musulmi da zai zagi Annabi Isa. Nura Khalid ma da ya faɗa, wallahi ƙarya yake. Haka kuma su ma wanda ya zagan mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai tanadaddiyar doka, domin ya tsokani duk musulmin ƙasar nan ne, to shi ma a kashe shi. Ba wa'azi kaɗai zami a tsakankanin mu ya mu ba, mu faɗa mu tada jijiyar wuya, mu yi gumi, mu yi kabbara, daga ƙarshe kowa ya tashi ya tafi gidansu, zancen ya wuce kenan. Sai an kuma jan kwanaki wani ma ya kuma yi. A'a, mu je mu nemi 'yan majalisar mu a dokance a zartar a ƙasa. Ba Jesus ne annabin ku ba? Kuka yadda da shi, kuka imani da shi, wanda ne zagan muku shi a cikin musulmai, ku kawo mana shi. Ku.
Kuma musulmai, wanda duk ya zaga muku Annabi Muhammadu a cikin Kiristoci, ku kawo mana shi. Dokar ƙasa ta yi aiki a kansa, hukuncin kisa. Muna da 'yan majalisu na wakilai da na dattijai. Babu dalilin da zai sa a dinga cizguna mana abun nan, an yi an maimaita, kuma mu zo kawai sai dai mu yi hayaniya mu tafi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dakatar da wannan abu, ya ba mu nasara a cikin al'amuran mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.